Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi nasara a rumfar zaɓensa. Daga jihar Gombe kuma, Atiku Abubakar ɗin ya lashe akwatin gwamnan jihar. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya kai bantansa a rumfar zaɓensa a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. Jam'iyyar PDP dai ta samu ƙuri'a 208 a zaɓen shugaban ƙasa, a yayin da APC ke bi mata baya da ƙuri'a 57, sai kuma Labour Party da ƙuri'a 6, NNPP kuma da ƙuri'a 1. A majalisar tarayya kuma, PDP ta samu ƙuri'a 61, inda APC ta samu ƙuri'a 25 da kuma Labour Party tana da 1, sai kuma NNPP da ƙuri'a 3. A zaɓen sanata kuma, PDP ta samu ƙuri'a 49, inda APC ta samu ƙuri'a 34, sai kuma Labour Party 0, NNPP kuma ta samu ƙuri'a 5. Daga jihar Gombe kuma, Atiku Abubakar ɗin ya lashe akwatin gwamnan jihar. Ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya doke gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya a akwatinsa mai lamba 10. Gwamna Yahaya shine dai coordinator yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a siyasar Arewa ta Gabas. Baturen zaɓe na rumfar Michael Thomas shine ya ba da sanarwar sakamakon ƙuri'un da aka kaɗa a akwatin, inda ya ce Atiku Abubakar ya samu ƙuri'a 215, yayin da Tinubu ya samu ƙuri'a 186. An ga gwamna Yahaya tare da matansa Hajiya Asma'u Yahaya da kuma Amina Yahaya a lokacin da suka kaɗa ƙuri'arsu ranar Asabar da rana. Shi kuwa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'u 10 ya samu a akwatin, sannan kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ya samu ƙuri'a 4. Atiku Abubakar ya lashe wasu daga cikin akwatunan gidan gwamnatin jihar Kaduna. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya lashe ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe da ke cikin gidan gwamnatin jihar Kaduna. Atiku ya samu galaba ne kan babban abokin hamayyarsa na jam'iyya mai mulki Asiwaju Bola Tinubu a rumfar zaɓe na gidan gwamnati mai lamba 13. Rahoton Daily Trust ya bayyana cewa shugaban malaman zaɓen Kalu Kelechi Mikel ya rattaba hannu akan takardar sakamakon zaɓen. Sakamakon ya nuna cewa Atiku ya samu nasara da ƙuri'a 69, yayin da Peter Obi ɗan takarar jam'iyyar Labour Party ya samu ƙuri'a 48. Tsohon gwamnan jihar Lagos kuma ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki a Kaduna ya tashi da ƙuri'a 40, sai kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na inuwar jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso inda ya samu ƙuri'a 11. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai na ɗaya daga cikin jagororin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu, kamar da jaridar Leadership ta ruwaito. Hukumar INEC ta bayyana cewa a yau Lahadi ne za ta ci gaba da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Daga can jihar Sokoto, Tambuwal ya kawo Atiku rumfar zaɓensa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya kawo akwatin mazaɓarsa ta sakandaren 'yan mata da ke Tambuwal a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Tambuwal, wanda shine babban daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku, yana takarar sanatan Sokoto ta Kudu ne kuma ya yi nasara a rumfar zaɓe da ƙuri'a 252. A zaɓen shugaban ƙasa, Atiku na PDP ya yi nasara da ƙuri'a 250, yayin da Tinubu ya samu ƙuri'a 44. Kazalika ɓangaren kujerar majalisar wakilai, PDP ta yi nasara da ƙuri'a 247, yayin da APC ta samu ƙuri'a 45. Idan za a iya tuna, Tambuwal ya janye daga neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP inda ya mara wa Atiku baya, wanda a ƙarshe ya nasara a zaɓen fidda gwani. Abokin takara Atiku ya kawo akwatin zaɓensa. Ɗan takarar na shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi nasara ne a akwatin zaɓen abokin takararsa Ifeanyi Okowa. Atiku ya samu nasara ne da ƙuri'a 160, yayin da Tinubu ya samu ƙuri'a 4. Sai kuma Peter Obi na Labour Party inda ya samu ƙuri'a 6. Sai ɗan takarar gwamnan jihar na PDP Sheriff Oborevwori bai kawo nasa akwatin ba, inda Labour Party ta kaɗa shi da ƙuri'a 133, yayin da PDP ke biye da shi da ƙuri'a 5 kacal. Manyan 'yan siyasar da aka kayar a rumfunan zaɓen su a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya da aka gudanar a ranar Asabar, wasu daga cikin manyan masu faɗa aji a siyasar Najeriya sun taka rawar gani a rumfunan zaɓen su, wasu kuma sun yi faɗuwar baƙar tasa. Cikin wanda suka gaza kai bantansu a akwatunansu na jam'iyyar APC na ƙasa akwai Abdullahi Adamu, wanda rumfar zaɓensa Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ya nasara da ƙuri'a 132. Jam'iyyar tasa dai ita ce ta zo ta biyu da ƙuri'a 85 a rumfar zaɓen da ke Angwarinmu a Nasarawa State. A zaɓen majalisar dattijai kuma, SDP ce ta yi nasara da ƙuri'a 159, a yayin da APC ta samu ƙuri'a 55 da kuma PDP mai 22, sai kuma Labour Party ta samu 42. A zaɓen majalisar wakilai ma APC ta sha bugu a hannun SDP da ƙuri'a 159, yayin da APC ta samu ƙuri'a 46. Abokin takarar shugaban ƙasa na Labour Party Yusuf Datti Baba Ahmed na cikin wanda suka kasa kai labari a akwatunan su, inda Atiku ya samu nasara a akwatinsa da ƙuri'a 102. A rumfar zaɓen ta ɗan takarar ta ƙofar gidan Iro Kaya da ke Tudun Wada Zaria, Labour Party ta samu ƙuri'a 54, yayin da APC ta bashi kashi da ƙuri'a 102. Sai kuma shugaban majalisar wakilai. A rumfar zaɓen shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da ke Surulere a Lagos, jam'iyyar ta APC ta sha kaye da ƙuri'a 59 a hannun Labour Party wanda suka samu ƙuri'a 98.